Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 30 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Washe gari ƙarfe 8 da 'yan mintuna Abu Turab ya bar gidan zuwa gidansa Ahmad. Umma bata amsa gaisuwar da yake mata ba, ya shafa kansa ya wuce ɗakin Ahmad. Ahmad na ganin sa ya miƙe ya ce, "Zo mu yi magana." Kama hannunsa ya fita suka tafi ɓangaren abbansa. Abu Turab da ya kallonsa kawai yake. Ahmad ya kulle ƙofar falon ya ce, "Me yasa ka ɗauke Jidda daga gidansu Ummi jiya?" Abu Turab ya haɗe rai ya ce, "Gani ne gaba ɗaya bai mata daɗi ba. Sannan anti duk ta bi ta takura ta, duk ba wanda ya ce komai. Shikenan saboda ba matata bace ita sai a zuba ido a cuce ta." Ahmad ya ce, "Har Ummi ma cutar ta take kenan?" Abu Turab ya shafa kansa ya zauna ya ce, "Ni ban ce haka ba. Wallahi da ka ga yadda na ganta shekaran jiya ko kai ba za ka ba da shawarar in bar ta ba. Ita ummin baƙi sun mata yawa, babu abin da za ta kula. Sannan anti sai aikenta take tana fita titi saboda me? Na tsana haka. Na tsani na ga ana yi wa mutum haka, kai ka sani." Ahmad ya ce, Ka gano wani abu kuwa Abu Turab?" Abu Turab na kallon sa ya ce, "Me kenan?" Ahmad ya ce, "Ka fara fa jin son yarinyar nan. Na lura da hakan tun ba yanzu ba. Wannan ya wuce tausayi da ƙwatar mata ‘yanci. Gashi ka yi gaggawar rabuwa da ita don babu aure tsakaninka da ita. Ka yadda da ni ko kar ka yadda, ko da kuwa baka sake ta ba, shelar da ka dinga yi kana sanar ma kowa cewar ka sake ta, ta saku babu wani kwaskwarima. Babu wani aure tsakaninku yanzu kaftin, sannan kar ka manta babu idda a kanta." Katse shi Abu Turab ya ce, "'Yan Najeriya gaba ɗaya suna da wani irin tunani. Me yasa ba za ku yi koyi da wasu ƙasashen da suka fi ku wayewa ba? Shi kenan ba dama mutum ya nuna rashin jin daɗin abin da ake yi ma mace sai a ce yana son ta. To shi kenan yanzu in zuba ido a yi ta cutar ta kenan tunda ba son ta nake ba. Ina ce ita ma mutum ce kamar kai, kamar ni, kamar kowa ma. To don me ba zan ƙwatar mata ‘yancinta ba? Ko ka mance a kan ƙwato mata ‘yancinta na sa a kan ƙwato mata ‘yancin nata ya sa har na je na aure ta, sannan still a kan ƙwatar mata ‘yancin nata ya sa na datse auren da ke tsakaninmu. Duk wannan wa'azin da kake min, ni na taɓa buɗe baki na ce maka da aure tsakaninmu ne? Ko kuma idan ma da auren gaya maka aka ce zan yi?" Ahmad ya murmushi ya ce, "Kawai dai kana ɗaure wa mutane kai kuma kana ɗaure wa kanka hankali da tunani. Shi lamarin da ya shafi addini babu wayo a ciki dai. Ko ma dai meye Ummi ta yi fushi da kai. Gwara ka koma yanzu ka ɗau Jidda ka kai ta can gidan tunda dinner za a yi yau. Daga wajen dinner ɗin sai ka wuce da ita gida. Gobe ya kama ranar Asabar ka kawo ta yini tunda ba za ka iya barinta a gidan ba. Amma ka san me? Kawai ina ji a jikina zaman ku tare da ita ya kusa zuwa ƙarshe." Da ido Abu Turab ya bi Ahmad har ya fita. Motoci biyu ne lafiyayyu suka yi fakin a ƙofar gida. Albashir ya juya yana kallon wacce ke zaune a bayan motar. Ta sha gilas ya ce, "To ai sai ki sauka mun iso." Da mamaki ta ce, "In sauka fa ka ce, a kan titin zan sauka ɗan nan, motocin nan sun daina shiga gate ɗin gidan nan ne da zan sauka bakin titi?" Ya ce, "To ai babu wajen fakin a ciki, ke ba ki ga mutane ba ne?" Ta ce, "To ina ruwana da mutane, har yanzu dama Najeriya ba ta canja ba, mu ba haka ake yi a Masar ba wallahi. Idan ana biki ko wani shagali wallahi ɗaiɗaikun mutane ake gayyata da daddare. Sai a tarfa ma kowa 'yar gurasar alkama a gefen faranti, a ɗaura kofin madara a gefe, idan da ya cinyar kaza a saka a gefe shi ma. Allah ba a taro irin haka, kamar ana yunwa, shi Kabirin ya sa haka mutane za su cika gidan? Zai ba da mota a kani nan salon gantale? Wallahi mu ba mu saba haka a Masar ba. A gaskiya idan ba zai yi ba a juyar da ni kawai, a mayar da ni Bauchi.
Daga baya kada Usman ya ƙullace ni sai in dawo in yi Allah ya sanya alkhairi. Amma wallahi ba zan sauka bakin titi ba, duk ƙura ta ƙare min abin da babu a Masar. Ko shi Usman ɗin bai san ina hanya ba, ai Aliyu ya sani tunda na sanar masa ta waya. A gaskiya ba dole, Allah ya sanya alkhairi, juya mu koma kawai, mu ba haka ake a Masar ba. Komai bisa tsari ake yin sa. Kashe motar El Bashir ya ce, kin ga Hajja, idan za ki sauka ki sauka, ni zan tafi gun ɗaurin aure ne, ga ki ga gate ki ce ba za ki sauka ba. Bude baki ta yi tana kallon shi can ta ce, a to gaskiya Najeriya ba wajen zuwa ba ne, tunda nake a Masar ba taɓa min rashin ɗa'a irin wannan ba, sun san girma da mutuncin tsoho. Tana kaiwa nan ta ciro wayar ta fuska tsuke ta miƙa masa ta ce, kira min Kabirin, ai shi na haifa ba kai ba. Bude motar El Bashir ya sauka ya wucewarsa cikin gidan, ta bi shi da kallo baki buɗe, sai kuma ta sauko ita ma ta bi bayan shi. Jidda ce zaune a bedroom ɗin Umma kanta a ƙasa tana wasa da gefen hijab ɗinta. Umma ta ce Jidda, ɗago kai ta yi a hankali tana kallon Umma. Umma ta ce ina sauraron ki, idan kika min ƙarya kuma kar ki manta Allah na kallon ki, kuma na san kin san makomar maƙaryaci. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta Umma ta ce ina jin ki. Jidda ta goge idonta still ta ƙi cewa komai. Umma ta ce ba za ki mun magana ba Jidda? A hankali Jidda ta ce Umma ya ce mun babu aure tsakanina da shi. Umma ta ce kamar ya babu aure a tsakaninku? Jidda ta gyaɗa kai ta ce eh haka ya ce, wai shi ba mijina ba ne. Umma ta ce a ina ya ce hakan? Jidda ta ce a can gidansa. Ya rubuta ne a takarda ya bani. Umma ta dinga kallonta kafin ta ce ina takardar. Cikin sanyin murya ta ce ya ƙi bani. Umma ta ce amma ya nuna miki? Jidda ta ce eh. Umma ta ce cewa ya sake ki a takardar? Nan ma ta ce eh haka ya ce, shi ba mijina ba ne. Umma ta gyaɗa kai bata kuma ce mata komai ba. Bayan kusan minti 10 ta miƙe ta fita a ɗakin riƙe da wayarta. Wani ɗaki daban ta shiga ta yi dialing lambar wata aminiyarta. Tana ɗaga ta ce Hajiya ƙarfe nawa za ki taho? Hajiya Rukayya ta ce ina hanya yanzu haka. Umma ta ce babu kowa a gidanki? Hajiya Rukayya ta ce to na bar su dai suna ta shirin tafiya dinner da wani abu ne. Umma ta ce to shikenan tunda ba kowa. Dama wata 'yar uwarmu ce aka kawo biki to ba ta son hayaniya. Kin ga nan ɗin ma akwai taro. Shi ne da nake son ta zauna a gidanki har bayan biki. Hajiya Rukayya ta ce o Allah sarki, to amma Badiya mai aiki na nan ai, ba sai su zauna tare ba? Umma ta ce yauwa to zan sa direba ya kai ta can ɗin kawai. Sai ki kira ki sanar mata baƙuwa na zuwa. Hajiya Rukayya ta ce to ba damuwa. Umma ta koma ɗakin da Jidda ke ciki ta ce kaya kala nawa kika taho da shi? Jidda ta ce na yau ne da na gobe kawai. Umma ta ce okay, za ku fita da direba zai kai ki gidan ƙawata yanzu. Tunda na ga ke ba son taro kike ba ai. Jidda ta ɗan yi shiru sai kuma a hankali ta ce Umma ai ya ce zai dawo an jima ya ɗauke ni. Umma ta ce eh kafin ya dawo ɗin sai ya je can gidan ya ɗauke ki. Ki tafi da jakar kayan ki kawai. Jidda ta ce to. Bayan mota Umma ta sa ta shiga ta ajiye mata jakarta a gefenta sannan direba ya bar gidan bayan ta sanar masa inda zai kai ta. Tafiyar kusan minti 20 da wani abu suka yi suka isa gidan Hajiya Rukayya. Direban ya yi ma mai gadi maganar cewa ya raka ta har cikin gidan. Tana shiga cikin kamfan ɗin mai gadin ya nuna mata direction da za ta bi. Ta maƙale jikin ƙofar ta kwankwasa a hankali. Ta fi minti 5 a tsaye sannan aka buɗe ƙofa. Wata mata ce ta buɗe ƙofar ganinta ta ce ke ce baƙuwar da Hajiya ta sanar kina zuwa? Jidda ta gyaɗa mata kai kawai. Badiya ta amshi jakar hannunta ta ce to sannu da zuwa bismillah. Bin bayan ta Jidda ta yi ta zauna a falo. Badiya ta shiga ɗakin 'yan matan Hajiya Rukayya ta ajiye mata jakar. Ƙarfe 5 saura Abu Turab ya isa gidan Umma. Ya fi minti 5 cikin mota sanin da mutane a gidan shi kuma ba iya shiga zai yi ba. Daga ƙarshe kawai Maman Abdallah da ya gani a kamfan ya aika ta kira masa Jidda. Ba da lokaci ba sai ga ta ce wallahi yallaɓai Umma ta ce suna can gidansu amarya. Da mamaki ya dinga kallon ta can ya ce to na gode ta da motar yayi ya bar layin ya ɗau hanyar gidansu.
Bayan ya yi fakin a waje ya ɗau waya ya kira Siyama, tana ɗaga ya ce, "Ki ce Jidda ta fito." Ta ce, "Yaya, muna wajen make-up fa, kuma har muka bar gidan ba mu ga ta zo ba." Ya ɗan yi shiru kafin ya katse wayar. Tunanin wanda zai kira ya dinga yi a ciki, amma ya ga ba kowa, kuma don ko hauka yake ya san ba zai kira Umma ba. Ɗan tsaki ya yi tada motarsa ya bar wajen. Tun da Abu Turab suka isa wajen da ake dinner tare da Ahmad da sauran abokansu, yake zuba ido ya ga inda zai hango Jidda a wajen, amma bai ga alama ba. Hakan bai wani dame shi ba, don dama zuwa dinner ɗin ne baya son ta zo ya kai ta can gidan Umma. Tun sanda Anisa ta kyallara ido ta gan shi take masa zarya a wajen, barin yadda ta ga yayi wani kyau cikin fararen shadda da duk abokan Ahmad suka saka. Ita a dole sai ta ankarar da jama'a cewa saurayinta ne. Komai ya fi bata ɗaura kan ɗamammen doguwar rigar jikinta ba, shi dai sai binta yake da kallo. Wani abokin Ahmad da ke side ɗin Ahmad ɗin Abu Turab ɗin ke ta kallo, yana son tuna inda ya taɓa ganin shi. Ya ga kamar ya san shi amma dai bai ce masa komai ba. Ƙarfe 10 saura Anisa ta zo ta same shi tana yauƙi ta ce, "My captain, wai za ka zo za ka mai da su momi gida yanzu?" Ya ɗan kalle ta ya ce, "To ai ba ni na taho da motata ba, ban ma san inda yake yanzu ba. Ni ma abin hawa na samu ya kawo ni nan." Ta ce, "Haba kaftin, ko wajen ɗaya daga cikin abokanka ba za ka amshi mota ka mai da su gida ba?" Ko rufe baki ba ta yi ba sai ga anti ita ma ta sha wani ɗan uban su les tana goge zufar goshinta da hankicin hannunta ta ce, "Aliyu, ka tashi ka mai da Hajiya Safiya gida." Bai ce mata komai ba ta ce, "Ko baka ji na ne?" Ya ce, "To bari nemi wanda mukullin mota ta ke wajen shi." Juyawa ta yi ta bar wajen, ya kalli Anisa da ta rai tana kallonsa. Dan murmushi ya ce, "Ke ma dai kin san wasa nake, dole nemo mota ko na waye in mai da su." Yana faɗin haka ya taɓa shoulder ɗin Umar da ke side ɗinsa ya ce, "Ban makullin motar ka please." Umar ya miƙa masa sannan ya miƙe ya ce, "Ki ce su fito." Daga haka ya nufi hanyar fita daga hall ɗin. Ƙarfe 1 Abu Turab ya koma gidansa bayan sun maida duk baƙin da suka je dinner masaukinsu. Ya fi minti 10 zaune a falonsa yana tunanin ina Jidda take. Ɗazu da ya maida mom ɗin Anisa har gida ya shiga bai ga alamar tana nan ba, shi kuma ya kasa tambayar Ummi. Akwai wasu baƙin da still ya mayar can gidan Umma, can ma ya shiga bai ganta ba, bayan kuma ya tambayi Maimun ta ce ai tana gidan Umma. Miƙewa ya daga ƙarshe ya wuce sama zuwa ɗakinsa don ya gaji sosai. Da asuba kiran sallah ya farkar da Jidda, ta miƙe zaune daga kan gadon da take tana kallon yarinyar da ke kwance saman gadon gefenta. Tun zuwanta gidan jiya banda ita da Badiya babu kowa a gidan har ta yi bacci wajejen ƙarfe 10 saura. Banɗaki ta tafi ta ɗauro alwala ta fito sannan ta tada yarinyar da ba za ta wuce ta ba. Yarinyar ta miƙe zaune ita kuma ta shimfiɗa darduma ta fara sallah. Ƙarfe 9 saura yarinyar da ta yi wanka ta shirya cikin atamfa ta kalli Jidda tana murmushi ta ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "Jidda." Yarinyar ta ce, "Ni sunana Amina. Mu je falo mu gaida su mama sun fito." Jidda ta saka hijabin ta ta bayan yarinyar suka fita falo. ‘Yan mata biyu ne zaune a falon sai Hajiya Rukayya wadda Jidda na ganin ta ta gane mahaifiyarsu ce don sun yi kama. Jidda ba ta yarda ta zauna kan kujera ba ta gaida matar ta amsa da fara'a tana tambayar ta ta tashi lafiya. Jidda ta sunkuyar da kanta. Sauran matan ma sai kallon Jidda suke. Wani ne ya shigo falon daga waje, waya kara a kunnensa. Ganin mahaifiyarsa a falon ya katse wayar ya zauna ya ce, "Ina kwana?" Ta ce, "Lafiya lau. Jiya kuma sai kai wucewarka ka bar ma event center." Ya ce, "Mama, ciwon kai nake. Ciwon kai wajen ke samun. Na daɗe ban tsaya a waje mai hayaniya haka ba." Hajiya Rukayya ta ce, "To Allah ya kyauta." Tun da ya shigo Jidda ke kallonsa kamar ta ga wani mugun abu. Ganin zai kalli direction ɗin da take, ta ɗauke kanta da sauri gabanta na faɗuwa. Ya ce, "Mama, baƙuwa kuka yi?" Hajiya Rukayya ta ce, "Eh, ga breakfast ɗinka can a dining." Ya ce, "Okay." Sannan ya miƙe ya tafi dining ɗin. Miƙewa Amina ta yi ta tafi ta ɗauko ma ita da Jidda breakfast don ta ga alamar yadda duk sun yi, kuma da ba don Jidda ba tare za ta je su yi breakfast ɗin da 'ya'yanta. Gaba ɗaya Jidda ta kasa sakin jikinta a falon. Lokaci-lokaci take satar kallon hanyar dining ɗin.
Daga ƙarshe dai ta miƙe za ta wuce ɗaki, Hajiya Rukayya ta ce, "A'a, a ɗaki za ki yi kumallon?" Ta ɗan yi murmushi ta gyaɗa kai ta wuce da sauri. Dole ɗakin Amina ta kai masu breakfast ɗin. A ranar bayan an sauko daga Juma'a aka ɗaura auren Ramla da Ahmad. Abu Turab na tsaye daga bakin ƙofa a bedroom ɗin Umma, bayan sun gaisa ya ce, "Tana gidan nan ne, Umma?" Umma ta kalle shi ta cewa, Jin bai ce komai ba ta ce, "Wai Jidda?" Ya ce, "Eh." Ta ce ba a jima ba suka tafi can gidanku da maman Abdallah. Bai kuma cewa komai ba ta ce, Hajja kuka ta ce tunda ta zo ta kawo kuka Hajja baka je ka gaishe ta ba. Ya ce, "Ai ban je can gidan ba, Umma. An jima da daddare zan shiga in gaishe ta." Ta ce, "Yauwa, gara ka je ɗin da daddare dama ya fi. An kai muku abincin kuwa?" Ya ce, "Eh, an kai." Daga haka ya juya ya fita. Da yamma su Amina duk suka tafi gidan yinin biki, Hajiya Rukayya kuma tun ƙarfe 10 dama ta bar gidan. Gidan ya rage daga Jidda sai Badiya. Tana kicin tare da Badiya tana taya ta girkin dinner. Wayar Badiya da ke falo ta fara ringing, Badiya ta ce, "Ɗauko min wayar Jidda." Juyawa dai ta fita zuwa falo, daidai nan kuma aka buɗe ƙofar falon suka haɗa ido. Sanye yake da farar shadda, idonsa sanye da glass. Sosai gabanta ya faɗi, ta sunkuyar da kai tana kalle-kallen inda za ta ga wayar Badiya. Kasa ƙarasowa cikin falon yayi saboda ruɗewa ta rasa inda wayar yake. Ta juya za ta koma kicin ɗin ta ji ya ce, "Jidda." Juyowa ta suka sake haɗa ido, ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ina yini?" Ya ƙaraso cikin falon yana ci gaba da kallonta da mamaki. Bata jira me zai ce ba ta juya da sauri ta koma kicin ɗin. Har Hajiya Rukayya ta dawo wajejen magariba Jidda bata sake yarda sun haɗu da Yusuf ba. Can ɗaki ta shige ta ƙi fitowa gaba ɗaya. Hajiya Rukayya na shigowa gidan ta kira Yusuf a waya don baya nan. Yana shigowa ta ce, "Don Allah baƙuwar nan za ka ajiye min gidansu Ahmad yanzu." Hajiya Ramna ta ce a kai ta. Yusuf ya ce okay. Har mota su Amina suka raka Jidda, shi da Yusuf na zaune cikin motar tashi. Jikin Jidda ya yi sanyi ganin shi zai maida ta. Hannu kawai ta ɗaga ma ƙannensa har suka fita compound ɗin. Sai da suka ɗan yi nisa ta ji ya ce, "Dama ke ‘yar uwar Ahmad ce?" Kai ta gyaɗa masa kawai, ya ɗan kalle ta ya murmushi ya ce, "Har yanzu sai ki ce min baki da waya ko?" Ta gyaɗa mishi kai ya ce, "Idan na baki ta wayar fa?" Ta zaro ido ta ce, "Sai in cewa ya bani." Ya ce, "Ni?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba na so." Ya ce, "Jidda." Ta ɗan kalle shi suka haɗa ido ya ce, "Kin san wani abu?" Ta girgiza masa kai ya ce, "Tunda muka haɗu da ke a jirgi kullum nake addu'ar Allah ya sa in sake arba da ke. Sai gashi kin zo har cikin gidanmu. Kin san me yasa hakan ya faru?" Nan ma ta girgiza masa kai ya ce, "Saboda gaskiya kin burge ni." Jidda dai ta yi shiru kamar ta gane me ya ce, sannan kuma dai sai ta yi shiru kawai. Ya yi fakin daidai ƙofar gidansa Ahmad ya juya yana kallon ta ya ce, "Tunda ba za ki amshi wayata ba zan kira ki a wayar Maimun." Ita dai bata ce komai ba, ta buɗe motar ta sauka. Ta buɗe baya ta ɗau jakar kayanta, Yusuf na kallon ta ya ce, "Sai na kira." Ta ce to, sannan ta nufi gate shi kuma ya yi ribas. Dama Umma Jidda kawai take jira don har ta saka hijabin ta tana falo a zaune. Jidda na shigowa kuwa ta saka direba ya kai su can gidansu Abu Turab. Har sannan da akwai sauran 'yan biki a gidan, duk da tun wajen 6 saura aka kai amarya. Direct falon abban Abu Turab Umma ta nufa tare da Jidda suka shiga da sallama. Abban Abu Turab da 'yan uwansa ne a falon sai Hajja da ke zaune kan kafet. Bayan ta zauna suka gaggaisa ta gaida Hajja ma. Hajjiya ta ce, "Ni dai tun jiya nake ta kallon ki Ramla, ya aka yi kika amince kika narka uban ƙiba haka?" To ai ba kyau, mu a Masar da tuni an kai ki asibiti duk hankali a tashi, mu ma haka a can. Umma dai bata ce mata komai ba, can ta kalli Jidda da ta sunkuyar da kanta tun bayan gaida Abba ta ce, "Ita kuma wannan sadakar yallafa daga ina?" Nan ma babu wanda ya ce mata komai. Abba ya ɗau waya ya kira Ummi ya sanar mata Umma ta iso. Su zo tare da anti. Hajja ta ce, "Ai Masar ta yi wallahi, ba ruwanmu da abin da bai shafe mu ba, kowa ta kansa yake.
Shi ya sa zuwa jibi nake son idan Allah ya kai mu in koma, na fi wayo a can. Ummi ce ta shigo falon tare da anti. Tunda Jidda ta ga anti gabanta ke faɗuwa, ‘'yan uwan Abba da ke gefen sa ya ce, Ka kira Aliyu ne? Ya ce, eh na kira shi. Abba bai rufe baki ba Abu Turab ya shigo falon da sallama. Sosai gabansa ya faɗi ganin Jidda da Umma a falon. Ya daidake ya zauna sannan ya gaida kowa na falon. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.